Barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Batunmu na yau, fassara mai 'yanci. Da aka ce fassara mai 'yanci, fassara ce da take ɗaya daga cikin ire-iren fassara da ake da su. Fassara mai 'yanci dabara ce ta yin fassara ta hanyar amfani da basira da ƙwarewa da gwanancewa da kuma laƙantar harsunan da za ka yi amfani da su a yayin fassara. Manufa a nan ita ce, a yayin fassara mai 'yanci ba a dubi ga dukkan kalmomin da suke cikin harshen asali domin a fassara su, ko kuma a ce ba a bibiyan dukkan kalmomin ɗaya bayan ɗaya ana la'akari da ma'anoninsu a gundarinsu a yayin fassarawa. Akan haɗe jimlar ce ko maganar ce da aka yi, sannan a fassara ta baki ɗayanta ba tare da bibiyan kalmomin ɗaya bayan ɗaya ana fassara su ba. A irin wannan fassarar akan iya amfani da ita wajen fassara jimloli, akan yi amfani da ita wajen fassara waƙa, akan yi amfani da ita wajen fassara karin magana da makamantansu. Domin ta haka ne ake iya samun cikakkiya kuma gamsasshiyar ma'ana a yayin amfani da fassara mai 'yanci. Idan muka duba misali a karin magana daga Ingilishi zuwa Hausa, "An empty vessel makes the loudest voice." A nan an yi amfani da empty vessels ga makes the loudest voice, amma a Hausa akan fassara wannan karin magana da cewa dokin mai baki ya fi gudu. Idan aka lura a nan, a fassarar da aka yi babu kalmomin da ke nuni ga cewa an fassara jimlar Ingilishin ne, domin sai da aka lura da jimlar gaba ɗaya sannan aka yi la'akari da ma'anarta ga masu amfani da harshen Ingilishi, sannan aka fassara zuwa Hausa duba ga irin yadda Hausawa suke amfani da karin maganansu a yayin da wani abu ya auku makamancin irin yadda ya kasance a Ingilishi. Misali na biyu duka a ƙarƙashin karin maganar akwai "Where ignorance is bliss, it is folly to be wise." A Hausa akan fassara wannan da cewar nuna sani a kasuwar jahilai wauta ce. A nan za a ga cewa an yi dubi ne ga gundarin ma'anar jimlar a Ingilishi, sannan aka yi dubi a Hausa kuma ga ta irin yadda ya kamata a fassara. Misali na uku a nan shine "What is good for the goose is also good for the gander." Rama cuta ga macuci ibada ce. A nan kun ga cewar irin kalmomin da aka yi amfani da su a harshen Ingilishi sun saɓa wa ire-iren kalmomin da aka yi amfani da su a yayin fassara zuwa harshen Hausa. Abin da ake nufi a Ingilishi haka ma'anar take a harshen Hausa. Da sweetheart ko honey ko kuma wasu abubuwa makamantan haka duka sukan kasance ne a Hausa a matsayin masoyina ko kuma masoyiya. Yana da kyau a sani cewa zai iya yiwuwa kalmomin da aka yi amfani da su a harshen Ingilishi su fi yawa bisa ga na Hausar, ko kuma na Hausar su fi na Ingilishin yawa. Kawai abin da ake so ma'ana ta tabbata, kada ma'ana ta sauya, kada ma'ana ta gurɓace. My shadow. I have a little shadow that goes in and out with me. And what can be the use of it is more than I can see. It is very, very like me, from the heels up to the head, and I can't see it when I jump onto my bed. My shadow, inuwata, inuwata. I have a little shadow. Ina da wata 'yar inuwa ko ina da wata ƙaramar inuwa. A nan inuwar mutum ake nufi. That goes in and out with me.
Da muke shige da fice tare. And what can be the use of it? Menene zai iya kasancewa amfaninta? Is more than I can see. Ya ɗarama iya ganina ko ya ɗarama iya sanina. It is very very like me. Ya yi matuƙar kama da ni. From the heels up to the head. Tun daga digadigaina har zuwa tsakarka. And I can see it when I jump onto my bed. Sannan kuma ba na iya ganinta a yayin da na kwanta bisa gado. A nan za a ga cewa akwai waɗansu kalmomi da suka dace da ma'anar abin da ake nufi a Ingilishi da kuma Hausa, kamar shadow a matsayin inuwa, kamar bed a matsayin gado da sauransu.